To ga Bahagon Mai Takwasara nan a Mamuda Kano ma ne masa waƙa a wannan lokaci. Bahagon Mai Takwasara gashi nan.
Goga ba ga gara ka ji tsoron bayi duna sadaukin wa Alhaji Nasiru.
Alhaji Nasiru kenan na Alhaji Ayuba na
Alhaji Nasiru na gode.
Na Hashimu kenan na Alhaji Hashimu.
Na Alhaji Hashimu na gode.
Canji dole.
Kaiwa. Gwanki mai rajan daji raki ka ci da ƙarfi
To ga dai Bahagon mai. To ga dai Bahagon Mai Takwasara nan yana fareti. To aye. To ga Mamuda nan. To ga dai Mamuda nan yana taya shi fareti. To ga dai Bahagon Mai Takwasara nan ya sha rawani. Ga Mamuda nan yana taya shi. Ta. Shagon Amadi nan yana wa 'yan dambe naɗi a wannan lokaci gashi nan. Ga kuma 'yan dambe nan sun fara fitowa. Kamar yadda kuke ba ga sunan su Bahagon Zayyano duk sun fito gurin haɗa a wannan gari, su Dogo Mai Takwasara, su Shagon Yalo Ɗan Suru, ga su nan a wannan lokaci duk sun fito. Ga Umarun gurin haɗa nan. To ga su nan su Hassan, duk ga su nan sun fito. Saboda haka ga su nan suna kewayawa a wannan guri. Shagon Yalo Ɗan Suru gashi nan, gashi nan Umaru guru a wannan shagon na Dutsen Mari shi ma gashi nan. To ga Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara gashi nan. To ga Bahagon Mai Takwasara nan dai ya yabi ƙasa ya naɗa ya zuba. Ta.
Wani za ta yi mai daɗi yau, wani kuma zai yi ta ciki.
So ga Bahagon Zayyanu nan yana zuba ruwa jikinsa a wannan lokaci. Gura maɗawa sun fito. To.
Jamawa ku ake jira.
To ga Sunusi Ɗan Auta nan yana kirawo ba ga gurmaɗa. Ga Bahagon Mai Takwasara nan kamar yadda kuke kallo ya kawo gaisuwa gurin Mamu da Kanoma. Kai dai ka ƙara kwanciya ba. To an ce in ka kawo gaisuwa kwanciya kake, to Allah kiyaye. To ga dan banan, ga dai dambe kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Dambe a garin Benin, ga sakwara nan na Habu ya fito. To ga yalan arewa. To ga yalan arewa nan ya fito yana kewaye fili shi ma a wannan gari na Benin. Saboda haka ga dambanan, ga su Tula nan sun fito, ga su nan sun To ga dai damban nan fa, yaran nan sun dawo kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan ɓangaren Gurmaɗa da Jamus ya dafa. To ga dai damban nan. To masu kallon mu, ga dai damban nan ɗan Gurmaɗan nan gashi nan. Wallahi gashi in ga maka sai da ya gama sa hannunsa gola ya shiga ya fito da shi. Gashi nan ɗan Gurmaɗa. A kyalin su ɓangaren Gurmaɗa da arewa. A dai damban nan. Ta.
Ba wurin rabo bane inda na Amadina nan mutum ka iya dambe.
Ga dai damban nan.
Wurin nan mafi saboda sai.
Ga dai damban nan kamar gurwa da Gurmaɗa da Jamus. Gurmaɗan dai shine mai wando jeans yankakke. Ga nan ya kaba shi. Wallahi yaron ya kaba shi amma bai faɗi ba. To Gurmaɗan ma fa da zafinsa. To gashi nan ya biyo shi. Gashi nan ya biyo shi ya riko shi cikin Jamusawa. Ta gashi nan wannan dai Gurmaɗan ba hagu gashi yana tambula a ƙasa. Ga su Shagon Dogon Sani nan suna kai mashi gaisuwa a wannan lokaci. Kamar yadda kuke kallo muna cikin wannan gari na Benin. Saboda haka ga shi nan arewawa, ɓangaren arewawa kenan, ga selon Tula duk suna tsaye a cikin wannan gari na Benin. To ga kuma Gurmaɗa nan, ga Bahagon Mai Takwasara can, ga shi can ya taho yana sanda yana gudu gudu. Ta.
Eh, na gajiya lafiya ga to. To ga Bahagon Mai Takwasara nan an jawo shi ya zo ya kama dambe. To an haɗa fa. Ya ce hannunsa yana ciwo. To. To. To ga nan Bahagon Mai Takwasara dai ya fara shan liƙi, ga kuma sakwara nan sai ya ce ya naɗe hannu. To ga dai dogo nan an ɗauko, wato gashi nan kamar yadda kuke kallo dogo lokaci. Ga dogo dogon sani nan an ɗauko shi. To
Gagara da kona halin shana.
ga kuma Ilele garkuwan mai caji shi ma. To
Gagara da kona halin mai tsoro. Gausau.
ga ɗan yalo nan shi ma ɗan yalon skido. To yan nan mafa sun haɗa wannan gida ya haɗuwa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Gurmaɗawa su ma inda suka cika a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Ga Bahagon Mai Takwasara nan ya gama ɗaura hannunsa, wanda zai fito za su taka dambe da shi da wato ainihin sakwara shagon Habu. Za su buga wannan dambe yanzu yanzu, za mu zara ido mu gani. Ga sakwara nan shagon Habu shi ma ya tafi yana kewayawa a wannan lokaci.
Sai kuma
To za mu gani Bahagon Mai Takwasara gashi nan.
shagon Alabo daga ɓangaren a taka dambe.
Bahagon Mai Takwasara nan dai da shi da Bahagon Zayyanu. Kamar yadda kuke kallo gashi nan Bahagon Mai Takwasara yana naɗa hannu, kuma Bahagon Zayyanu yana zo yana ba shi shawara gashi nan. To a buga mana ga dai dambe tsakanin Bahagon Mai Takwasara.
Damben da ke kan layi a yi shi.
To masu kallon mu ga dai dambe nan an taka yanzu tsakanin shagon Yalo Dan Suru. Shagon Yalo Dan Suru da shi da sakwara na Habu ga damben nan. Sakwara na Habu shine daga ɓangaren Jamus, shagon Yalo Dan Suru daga ɓangaren Gurmada. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe ga dai damben nan. Sakwara shagon Yalo ya tafi nemo shawara ga can. Ya tafi ya ɗauko shawara abokina. To masu kallon mu ga dai damben nan za a taka. Ga shagon Yalo Dan Suru shine mai wando ruwan goro mai ɗan haske kuma. Ga sakwara shagon Habu. To masu kallon mu ga dai damben nan. An riga an taka a wannan lokaci. Ayya, shagon Habu ya kai naushi amma fa bai samu ba. Ga kuma shagon Yalo Dan Suru. Ga shagon Yalo Dan Suru nan. Ga dai damben nan. Ya ce yana tsokane masa ido ya ba shi haƙuri. Ya ce ya yi haƙuri.
Ana na dai ga rafari na ce to kowa ya gyara hannunsa saboda
To ga labarin nan ya busa ya ce a ci gaba.
ya ce idan aka kisa
Za a yi tuho mu gama, Allah kiyaye.
kowa ɗaya a gurinsa, idan aka kisa ‘yan kallo kowa ɗaya a gurinsa, saboda hukun fadana sun yi a cikin halin komai.
To ga tuho mu gama nan za mu gani. Ayya wallahi ya ƙi da a haɗin.
Ɓangaren Gurmada tare da targaɗe jin ciwo, Allah ya kare na faɗuwa, Ubangiji Allah ya kawo ta ko da iri na ɗan bori ce.
To labari ya ce kawai a buga a haka. Gashi nan.
Tsakanin shagon Yalon Nasuru daga ɓangaren Gurmada sai kuma shakwara shagon Abu.
Ga dai damban nan. Sakwara shagon Abu kai wallahi sakwara ya kai naushi shagon Yalo. Gashi nan dai ga dai damban nan. Ta ga dai damban nan. Wallahi sakwara naushi yake kaiwa shagon Abu. Gashi nan shagon Yalo Dan Suru. Shagon Yalo Dan Suru. Ayya. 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 To ga su Bago Zayyan nan suna ba shi ruwa. Dogo Mai Takwasara ma ya shigo yana gaya masa ga yadda ya kamata ya yi. Ga Bago Mai Takwasara nan shi ma a gefensa. Saboda haka za mu gani yadda za a yi.
Ale baban gadawa, baban gwari na gode,
To ga dai Bago Mai Takwasara nan ya taho neman dambe.
baban gwari na gode ma, baban gwari a gaishe ka, na gode ma baban gwari na gode.
To.
Bana kai ba da cikin dambe da amanu.
Masu kallon mu, ga dai damban nan an dawo.
Sai kuma shagon Abu na Malumfashi.
Ga dai damban nan. Sakwara shagon Abu da shi da shagon Yalo.
Turmi na biyu.
Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ayya. Ayya.
Jama'a
Gashi nan. Shagon Abu ba. Wallahi no shi yake kaiwa, gashi nan. Shagon Yalo dan Suru. Gashi nan. Amarya ake yi. Ga dai damban nan.
ana yi, ga shi nan dai, shi nan dai ana yi, ga dai dan nan, ga dai dan nan, la karaya ta Allah shi kare.
To ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Gashi nan. Sakwara shagon Abu ya yi layi amma bai faɗi ba. Wallahi ga dai damban nan. Gashi nan, komai zai iya faruwa. Ga dai damban nan. Ta.
Shagon Yalo ɗan Sulu, shagon Abu Malumfashi, shagon Yalo ɗan Sulu, ga shi nan shi nan dai, ga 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 shi nan dai, na waje sheko, na waje ba kai kallo ba, la ilaha illallah, ga shi Haji Mandiru, uban mara uba, ko da mai uban kana masa rana, Allah ka mana Alhaji Basiru, uban mara uba kenan ko Kano, to ga shi nan dai, ga shi nan dai, ina matan nono, canji dole, ko an iya bare an yadda, ga ni ga Muhammadu Rabilu, uban gidan mu maganin gogono, a yi ta nan ta kare.
To ga dai damban nan. Ga dai damban nan. To damban dai gashi. To ga dai Bahagon Mai Takwasara na yaƙin dambe yau sai fareti yake. To ga na ya je ba mazare. To ga sakwara nan ya je ba shagon Bahagon Mai Takwasara zare. To
Ko ga gara kaji na faɗan bayi nuna sadaukin fama. Tafa mana malamai hana banga da zallara mai
nan dai garin gaskiya in damba na samun kuɗi ko mutum bai damba ba.
ka wani.
Kano, ɓangaren kudu, sai kuma na Dogon Sani shine daga ɓangaren
To ga dai damban nan fa. Ga damban nan tsakanin Ilele. Ilele da shi da dogon shagon Dogon Sani.
sai kuma na Dogon Sani shine daga ɓangaren Jamus.
Ga dai damban nan.
Kai amarya gidan angonta, targaɗe jin Allah ya kare.
Ta ga dai damban nan. Ilele, Ilele.
Tare da Dogon Sani shine daga ɓangaren Jamus. Ana amarya, ana amarya, za ta yi amarya gidan angonta, targade, targade.
Ayya, labari ya busa.
Ne daga kuma
To ga nan labari ya ƙara busa. An koma wasan. Gashi nan da shagon Dogon Sani da shi da Ilele. Ga dai damban nan.
targaɗe jin ciwo Allah ya kare. Amma faɗuwa Ubangiji Allah ya kawo ta ko da irin ta ɗan bori ce.
Yanzu ɗan kallon Bini, na ɗauki alƙawali da zantahi in Delta. Kuma ni gaya muku zai muku dambe. Ni gaya muku in ni dawo zai muku dambe. Kuma da ikon Allah in kuka gana bagarin ga to sai in dai kuka gana bagarin ga sai an ai Kirsimeti in wuce gida. Kuma yan dambe na kowa na nan sati kuma ku saurara ku yan kallon Bini. Damben marece ba ni sa kuɗi. Duk Najeriya ko wasan damben garin ga damben sahe san shi a yi damben sahe. Damben sahe in kana son ka ga dambe ka zo damben sahe. Yanzu sati mai zuwa, sati mai zuwa in Allah ya kai mu ba yin mu ba, da ɗan yalon tula da Bahagon Mai Takwasara na aza musu 200,000. Wanda ya kashe yana da 100,000, in an ka buge ka kana da 80,000.
Sai makaɗa.
In makaɗa suna da 15,000, maroƙa na da 5,000. Ku saurara ku ji damben da za a yi na sahe wanda ko ina za mu je mu yi sanarwa. Damben sahe wanda za mu yi, sannan za mu yi dambe ranar Lahadi da za mu yi dambe ran Lahadi ina zuwa da Mai Takwasara da wanga ba Dogon Sani ba, damben da ni tashi an ka yi sakwara su ma na 200,000 da sahe za a yi duka damben ga ran Lahadi.
Sakwara.
Ranar Lahadi in za ka zo ka zo ka ga dambe ko ana kwaruwar ku dambe yanzu ga sai a tahi nan take rana ta waɗe, amma damben sahe har ƙarfe 2 sai kun gaji da kanku kun hita. Sai kun gaji da kanku kun hita. Domin duk Najeriya babu inda aka damben sahe irin garin ga. Dan nan garin aka damben sahe yanzu na dawo da shi.
Na dawo da damben sahe. Damben 400,000 za a yi mana sati mai zuwa da sahe. Damben 400 za a yi mana da sahe.
Mu na yau na kuɗi.
Sannan damben mu na yau na kuɗi.
Dan yalan tula da bahagon.
Dan yalan tula.
Bahagon.
Dan yalan tula da bahagon dutsen mari. Eh, an ka gama wannan dambe sai ku zo ku yi damben kuɗin nan da an ka sa ku.
Haka ne ciyaman.
Ba mu son mu yi ƙarya a ce ba mu kyauta ba.
Wannan haka take.
Damben nan da kan zo kallo sai mun yi mashi. Eh, an yi damben 100 sai mun yi ma damben nan da kan zo kallo. Yaya yan kama bidi na wuce sanin masu ɗan tsurku.
Haka ne.
Na wuce sanin ku ɗan tsurku. Masu tsayawa ai wallahi ya anshi dubu dubu ɗinmu. Wallahi ɗan baya muni dambe sai an da faɗa. Bura uban ka muka da faɗa mu.
To ga dai Bahagon Mai Takwasara nan ana masa zubin kuɗi a cikin fili, kuma ga damban kuɗi nan da aka saba mu sanya za a yi wannan damban ba. Sakwara ya yi dambe, ya kamata ya koma gefe ya haƙura ya ba wanda ba su yi damba ba fili su ma su shigo su yi wannan wasa. Kada ku manta Musbahu Kano YouTube shine a cikin wannan gari na garin Benin. Ga kuma shagon Dogon Sani nan, shi ma ina ji shi da Bahagon Mai Takwasara za a yi damban dai ban sani ba. To.
Wai aka yi da zaki ka shigo ga
To a Alzuma ma ya ce ya sa musu kuɗi naira 200,000 ranar Lahadi idan Allah ya kai mu.
Na
To ga fa ɗan yalo nan, to. Ga ɗan yalon arewa nan. To ga wanda mana tsakanin shagon Dogon Sani.
Inda ko haihuwa da yawa dole
To masu kallon mu dai ku zira ido ku ga wannan dambe.
ku an kai ma ita ku tare daga ana dambe, ana dambe,
Sai ganin ɗan kewa.
ana dambe, ana dambe, ana dambe, ya isa.
To shagon Ashana shine wato daga ɓangaren kudu kamar yadda kuke kallo.
Kai ya dole ka hakura ga wani da duk da an kiɗo ƙaryar da aka juju kai ne aka
Shagon Ashana daga ɓangaren kudu shine mai gajeren wando. Shagon Dogon Sani shine mai dogon wando daga ɓangaren wato Jamus. Ga dai damban nan a garin Benin, gashi nan yanzu za a buga ta, ba mu san me zai faru ba sai an buga mun gani. Gashi nan kudu da Jamus, to gashi nan a buga mana.
Kare abinci Allah su kare faɗuwa, Allah ya kawo ta.
Ayya, ya kaba shi, ya buge shi a cikin yan kallo. Wallahi shikenan, amma labari ya ce ba kisa, a dawo.
Kowa ta biyo kare a cikin garken da ce an huta.
Ga can yana neman ruwa, ku ba shi ya sha da yawa fa, an fara samun matsala. Allah kiyaye. To ga dai lambar nan, shagon Dogon Sani da shi da shagon Ashana. Shagon Ashana shine mai gajeren wando daga ɓangaren kudu. Ga dai lambar nan Musbahu Kano idan yake ga muku shi ma ba ya shiga da sabon sa har da kafa, amma wallahi bai samu. Allah kiyaye. Ga dai lambar nan, shagon Amadi ya ce ba ruwansa, a buga a gani. To gashi nan dai, ga shagon Dogon Sani ya rako shi, ga yana ya ƙara raka shi. To ga dai lambar nan,
Gudun gaba.
ga dai lambar nan, wallahi ya ƙara gaba shi. Oyo, shagon Dogon Sani ya bige shi. Wallahi Allah kai ana ba da kuɗi kana ba da ruwa da Allah sha sha sha, kai ka ƙyale shi, ƙyale ruwan nan yawwa gwanda da ka jefar. Ana ba da kuɗi yana ba da ruwa yake cewa kwa. To gashi nan shagon Dogon Sani ana kewayawa da shi.
Ruwan ɗan
To masu kallon mu, alƙawarin da muka yi muku gashi nan ya tabbata tsakanin damban ɗan yalon tula da shi da shagon na Dutsen Mari. Yaron nan wanda aka bige, wanda yalo ya bige shi a wannan gida, gashi nan ciniki ya riga ya fada, wanda yaron ya yi alƙawari ya ce shi man Allah da sai ya rama kisan da ya masa. Masu kallo ku zura ido mu ga wannan wasa. Gashi nan bagon na dutsen, shagon bagon na Dutsen Mari, gashi nan shine bagon Dutsen Mari ma ya koma shi ma gabaki ɗaya yanzu. Ga kuma ɗan yalan ya arewa nan, a ɗan yalan arewa shine daga ɓangaren Jamus, bagon na Dutsen Mari, bagon na Dutsen Mari shine daga ɓangaren Gurmada. Ga kallon nan, ga dai ban nan.
Masu kallon mu, ku biyo mu a cikin wannan gari na Benin. In Allah da zamu riga kawo muku wasanni da yawa. Gashi nan akwai yan dambe da yawa kamar yadda kuke kallon su Bago Mai Takwasara, su Dogo Mai Takwasara, su Yalo Dan Suru, su Sakwara Shagon Abu, su Shagon Dogon Sani, duk suna cikin wannan gida. Ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu. Komai zai iya faruwa. Wallahi ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan. Ayya, wallahi an kuma haɗuwa. Yalo an yi amarya da shi da Bago na Dutsen Mari. Wallahi gashi nan dai gwani da gwani ne a wannan dambe. Ga dai damban nan, musu bawo karo yi da yake kawo muku wannan dambe a garin Benin. Ga dai damban nan, wallahi Yalo, Yalo gashi nan da kuwa ake yi, gashi nan ya yi ya rawa amma bai faɗi ba. Gashi nan dai, wallahi ga dai damban nan. Yalan Arewa, oh, Yalan Arewa ya kuma sumar da shi wallahi. Ya ce ba kowa a gura maɗa, in ji Yalan Arewa, subhanallahi. To ga 'yan kallo nan suna munna. Yalan Arewa yaro ya zama masifa ba. Yalan Arewa gashi nan wallahi yana cewa ba kowa. Ga nan kai. To ga dai su wota nan. Eh, ga dai su wota nan suna ta celebration. Yalan Arewa wallahi ya kuma bige shi, ya yi masa kisa bige na, ya ce saura Bahagon Mai Takwasara. An sa musu kuma naira 100,000 da 200,000 da Bahagon Mai Takwasara idan Allah ya kai mu. To ga shi nan suna celebration Arewawa. Hai, wannan dambare Yalan Arewa fa ya nuna ya zama gwani a wannan lokaci. Saboda haka ku biyo mu ku ga yadda wannan wasa zai yi a wannan guri. To ga wannan nan zafi zafi shi ma ga yana da ɓangaren gurin maɗa da Jamus, dan gurin maɗan ya riƙe shi, gashi nan dan sai yake yi amma bai bige shi ba dai. Gashi nan wallahi, gashi nan la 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 ta.
Gashi nan na Amadi ne, gashi nan na Amadi ne, la ilaha illallah, ana dura kai zo ka ji kana duka.
Ga dai damban nan wallahi da kuwa.
Zo ka ji kana duka, gashi nan ana yi ɗan uba, gashi nan ana yi, gashi nan dai ga damban nan, la ilaha illallah, sheko loje sheko loje sheko loje sheko loje sheko loje.
Ya suma da shi wallahi, ya suma da shi, shi ma ga can ana daga shi. Kai ku riƙe shi ba, Allah ya kiyaye. Ko lallaba yau da ana ta sumawa dai, Allah ya kiyaye. To wallahi dan gurma da ya rama wa nasu wanda aka bige yanzu ga can. Kai ku lallaba ku fito da shi a hankali, Allah ya kiyaye. To ga dai lambanan tsakanin a Yalan Autan Skido, shine mai wando ruwan goro, gashi nan da shi da wato wani yaro dogo dan gurma da ne, gashi nan ina kyauta zaton ga dai lamban nan, gashi nan dai shine mai jins la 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 la, wallahi yana da mugun naushi shi ma, gashi nan dai la ila kai wannan yaro da hannu yake shi ma, amma ga yi dan yalo, dan yalo da naci, ka san dan yalo da ɗaukar duka, amma yanzu an ce wai baya ɗaukar dukan, to amma dai zamu gani, gashi nan dai ga dai lamban nan. Kai wannan yaro da hannu yake, ga dai lamban nan, ga dai lamban nan, wallahi hannu wucewa yake, ga nan, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, ga nan dan gurma da ya taba zai faɗi amma bai faɗi ba. Kai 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 kai, wallahi ga nan, gashi nan dai yalo.
Al'amarin duniya ba yi na ba yin Allah ne, Allah ne wallahi ba.
To ga dai lamban nan an koma dan Yalan Autan Skido da shi da wato ɓangaren gurmada kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan, komai na iya faruwa wallahi, ga dai damban nan.
Dan yalo Autan Skido dogon gurmada dan bai gwani ba. Dan yalo Autan Skido da dogon gurmada.
To dogon gurmada ne gashi nan.
Gidan damban da ni wallahi.
A ba gara ba, ai ba gara ba ne. Dogon gora maɗa ɗaya lamta su kido. Ana talla dambe tsakanin dogon gora maɗa da su kido.
Eh?
Yawa.
Masu kallon mu, ga dai bana tsakanin Bahago Mai Takwasara da shi da a wato ɗan yalan Skido. A wannan lokaci daidai da magariba ta yi, amma an ba su guri za a buga wannan dambe.
Kallon dambe.
To masu kallon mu, to amma ga wani ya shigo ya raba fa, ya ce wai magariba ta yi haka kawai don tsabar rigima. Ya ce magariba ta yi ya hana wannan dambe.
Kun ɓata hili, ɗan kallo. Ɗan kallo, kun ɓata hili.
To
Ɗan kallo, kun ɓata hili.
Bahagon Mai Takwasara ya shigo don ba, amma haka kawai dan kallo ya a ila